Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 17. Wani kati ne a ciki na ɗauko na duba, a nan na ga makarantar mu ce. A yi rawa na shiga yi, na yi maza na kira shi, dama bai shiga jirgi ba. Na ɗaga, ya dai yar makaranta? Wayyo babban yaya, na gode, na gode, Allah ya maka abin da ka mini. Amin na nake kula sosai, banda wasa, banda ƙawaye barkatai. Ki faɗa musu ke kina da aure, ba kowa kike kulawa ba. Shikenan babban yaya, Allah ya kare ka. Amin na zan kira ki. Tom na ce, na kashe na aje, ina faɗawa kan kayan. Tashi ne da sauri na ɗauko dutsen guga na tuɓe kamar zan yi dambe, na goge su tas, sannan na fito. Anta Hajara, sai ina kuma? Juyo tana hararata. Inda kika aikan can zan je, yar renin wayo. Taɓa baki ne, ni na fasa aikin, koma. To filan kujera ta ɗauka ta jefo ni da shi. Shegiyar yarinya mai kama da mutanen farko. Cire filan ne, a dawo lafiya, a yomin tsaraba, ko na ada tsiya, uwar tsiya zaki tada. Ko na tada tsiya, uwar tsiya zaki tada. Ta sa kai ta fita. Na yi dariya kawai na wuce kicin. Doya mai yawa na fere na dafa, sannan na soya ta da kwai, na cika kula. Wanka na je na sa doguwar riga da gyalenta, na ɗau kula ta na rufe gidan, na kwamo hanyar gida. Hayaniya na jiyo a falon mama, na nufi da sallama na shiga. Da sauri na aje filas din an taya kansu, na koma kansu ina ihun dariya suka fashe da ita. Allah ya shirye ki na Anti Fatima, amma yanzu kuka zo, na ga ban daɗe da tafiya ba. Yanzu muka zo, yau za mu koma, kuma hanya ce ta biyo da mu. Kaya muka zo saya, nan da wata 4 za a yi bikin yan mata huɗu a gidanmu, amma duk za ku zo ko? Sosai ma kuwa anti, sosai ma kuwa. Na juya ga antin mama, tashi ne na fada kanta. Antin mama, zan koma makaranta. Da sauri ta rungume ni, da gaske yata? Eh wallahi, ya siya min komai, ran Monday zan fara zuwa. Kin ga ai gobe Friday, ba sai na je ba. Haka ne, Allah ya ba da sa'a. To amin antin mama. A nan gidan na wuni, sai yamma na koma, bata dawo ba. Ban ji tsoro ba, na zama na ni ɗaya har dare yayi shiru bata dawo ba. Kulla ko ina ne na koma daki ne addu'a, na kwanta abuna, dan na kira shi bata shiga ba. Washe gari da safiya ya kira ni, da sauri na ɗauka na rushe da kuka. Daga can ya lumshe ido yayi, ya dai sweet nana, na yi kewar kafa sosai. Ni ma haka matata, amma da fari kika ki daina kukan nan tukunna, kashe na kira ki bidiyo ka. Sauri na kashe na tashi, da sauri na kashe na tashi, na sauya riga zuwa habbas, na kunce gashi na gyara kwanciya ta akan gado. Sai ga kiran ya shigo, da sauri ya ɗauka. Hi husband. Lumshe ido ya, hello wife, kin yi kyau sosai. Murmushi ne na mai kiss, ba shiri yayi dariya. Nana ta kaina, babban yayana na kaina, ji nake kamar na biyo ka. In kin biyo ni me zaki min madam Habib, me zaki mini madam Habib? Tashi ne zaune na janye gashin da ke kirjina. So min su zaka kaga ba su ji maganar ka ba, jiya hana ni bacci suka yi. Dariya ya saka na saka ba shiri, turo baki ne na mai da kaina na kwanta, sai ga hawaye shar. Yi shiru mana matar, ai da wuri zan dawo, ba zan daɗe ba kamar da. Ki ta tare su. Dariya ne, au dama ana tara kaikayi. Eh mana, in ma ba a yi za a fara daga kanki. To shikenan, yi min waƙa sai na shiru, ko kuma na ta kuka. Karki kuka mai madam, buɗe kunnenki da kyau. Kamar wasa babban yaya shiga rera min waƙar Aisha, ina ta dariya. Mun daɗe muna bidiyo call sannan ya kashe, sai na kamar tare muke. Tashi ne na gama aiki na fito falo, Sadiya na shara. Kallon ta nai, uwar mutane da yawa, ashe kin shigo, kin shigo, wa ya buɗe miki ƙofar? Hajiyar ki mana, ta faɗa tana ɓoye dariya. Kama baki ne, hajiyar su dai. Yawwa, in kin gama ki zo mu yi magana. To anti. Duka duka na kai mata, wallahi ni ba antinki bace, dimemiya da kina ce mini anti, wata anti. Dariya ta, to matar oga. Da gudu na biyo ta, matar oga sai ka ce wasu arna. Dariya take tana yi, dariya take yi tana yi, haƙuri na daina nanar babban yaya. Tsayawa ne, ashe ma kin san wace ce ni, yan renin hankali. Yawa zo ki ji madan, ta faɗa tana matsowa. A kunne ya ta min raɗa, na ɗago ina zaro ido. Wallahi ba ruwana, in ta kama mu zan ce ke ce, kar ki damu. In ta fara bacci sai rana tsaka take tashi. Dafawa muka shige cikin kicin. Jama'a kwana biyu fa Anta Hajara na neman yadda za ta bata min, ta rasa komi ta sai na maida ta mahaukaciya ko na maida mata da bacin ran kanta gaba ɗaya ya kanta gaba ɗaya ta rasa ya za ta yi. Dan haka yau sai ta kira yayar ta faɗa mata me ke faruwa. Shawara ta bata ta kuma ɗauka. Gashi kuma yau girki na ne, tun da safe ya faɗa mini zai yi baki. Hakan yasa na tashi tsaye kamar wata uwar mata, na haɗa masa abinci mai kyau. Bayan sallan magariba ya shigo, na zata ma zan gansa da bakin, sai na gan shi shi kadai. Wanka na raka shi. Babban yaya, ina abokan naka?
Suna gidan da na sauke su, yanzu zan kai musu abincin, amma fara bani nawa na ci dan yunwa nake ji. Dariya na kama hannunsa zuwa dining sama, sannan na kira Anta Hajara ta fito tana yanga da yauki. "Habib, welcome." Dago kai ya kalle ta. "Baki iya Hausa ba?" Hararsa sai kaɗan. Shi fa wannan gayan ɗan latsin rainin wayo ne. Sanne da zuwa. To yau waya gida? Wani sa'a baki sai gashi nan dai ba daɗi in baka nan. Ka san kai ne sinadarin gidan. Madalla. To daga haka ya shiru ba haka ta so ba, so ta ya biya mata su yi ta maganganu. Ni koko a jikina sabida ta riga kowa zuba abincin, sannan ta zuba masa. Na ja gefe na zauna, kallo na yi. "Ke baki ci ne?" Kai na kaɗa, na ci da na gama ai. Mai da kansa ya kan abincin ya ɗiba ya kai bakinsa, ba zato ba tsammani wani azababban gishiri da mugun yaji ya kai wa kwanyarsa ziyara. A take fesar da abincin bakinsa, nan da nan idanuwansa suka ja, ya shiga tari ba ji ba gani. Da sauri ne kansa, "Babban yaya, lafiya?" Kafin ka ce me hawaye ya wanke min fuska. Ruwa na bashi ya sha, sannan tarin ya dafa, amma duk yayi wujiga wujiga. Sane nake ta jero masa, sai dai ko ɗaya bai amsa ba. Wani kallo ya ɗago ya min wanda ya sa ciki na ƙugi sarai. Na san babban yaya bai iya fushi ba. Sun koyar da kai ne kawai, gabana na faɗuwa. Ita ma ci ta furzar da sauri. "Nana, wani irin abinci ne wannan? Yaji da gishiri kamar za su fasa ƙwaƙwalwa." Dagowa ne a fusace na ce, "Ke ce kika zuba yaji da gishiri ko? Amma ni dai na san kalau na gama abinci na." Tas na ji saukar mari a fuskata. Dagowa ne da sauri na ga babban yaya a tsaye kamar zai rufe ni da duka. Dafe kunci na ne na fashe da kuka. Tsawa ya daka min sai da na tsorata. "Rufe min baki mara kunya." Ta faɗa miki gaskiya, ta faɗa miki gaskiya ne zaki mata rashin kunya? Cikin kuka na ɗago kaina na ce, "Wallahi ban yi abincin nan da yaji ba, ban sanya aka yaji da gishiri suka je ba." Ta sai ƙara min wani to kafa gare su da za su sa kansu kenan. Tashi ne da gudu na dafe fuska ta na wuce ɗaki na. Gado na fara na shiga kuka dan abin ya min ciwo, ba marin ke damuna ba. Ya aka gishiri da yaji ya je cikin abincin da na ci ɗazu amma ban ji ba a sannan sai yanzu? Ga abincin da yawa kenan, sai dai a yi asara. Kuka sosai nake har kaina ya shiga ciwo, ba ƙaƙƙautawa amma na kishiru. Hajara ce ta tashi ta zo inda yake, ta shige jikinsa. "Ka yi haƙuri Habibi, ka san yara a hankali za su gyara. Kaga abinci can na yi, su yaya sun ce za su zo amma sun fasa, sai jibi, ka kai musu kawai, shi ma da yawa." Godiya ya mata sannan ta raka shi da kwanukan, mota ya fita. Ban ji sanda ta shigo ba, sai dai na ji maganar ta a kaina. Ya dai manyan mata, ta ya aka haka ta kasance ne? Ko da yake na faɗa miki kar ki kuskura ki haɗa sabga da ni, amma kin ƙiji. To ki sani ni da irin waɗannan salon sai kin gudu da ƙafarki kin bar gidan nan. Ina daga kwancen na goge fuskata, sannan na ɗago fuskata duk satin hannun yatsun hannunsa. Wani kafirin murmushi na masa, na shafa fuskata. Ke ce baƙuwar kiga babban yaya da ke, ke ce baƙuwar kiga babban yaya da ke ni. To bari na baki wani labari. Babban yaya har da belt ɗin injin markaɗe ya dake ni, ya zane ni da bulalar dorina a makaranta gaban kowa. Ke a bakin titi babban yaya ya mazge ni. Amma bari ki ji wata sabuwa, a gaban mama babban yaya ya durkusa ya bani haƙuri dan na yi fushi da shi. Sannan marin kuma da ya mini gyara ne in baki sani ba. Kin ga ya nuna in na yi abu ina lura saboda miyagu, ina lura saboda miyagu. Sannan ki sa ido ki baje kunne, za ki ga yadda za ta kaya a gidan nan. Tsakani na da ke na miki alkawari sai kin daka yajin da ya fi na farkon aure na da kika kin ƙara nufar gidanku kuka kuma wallahi sai kin yi goman nawa. Ai nan da kike gani na sau ɗaya ake nasara a kaina, bana barin ai ta biyu saboda ni ɗin ta musamman ce. Kin yi da yar halak uwar gidan babban yaya, ko ba komai kin nuna min in san zaman da zan yi da ke. Ni da na zauna da Gwaggo Asma'u birnin masifa, duk duniya ni ta tsana, kamar an ce mata ni ce ajalinta. Amma Allah barki ji, da kanwar gatuminki ma ta da kanwar gatuminki na mata tarko sai da ta kira ni da yar albarka. Kin ga kanwar ubana ce, amma daga mayya sai shegiya take kira na. Kin ga kuwa ke ba komai bace. Fitar min a ɗaki tunda ba kiran ki ne ba, ko billahi in miki sharrin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Tunda na fara magana ta yi zuru tana kallo na. Kun san ni mutum ya faɗi ɗaya na faɗa masa 80 ne. Ƙala bata ce ba, ta fita daidai tana dariya. Bata san na gano ta ba, yaƙe ne take. Ina idar da sallar isha na samu na yi wanka da toyel ɗin da kwanta. Hawaye na bin gefen idanu. Na ga yunwa ina ji amma na kasa cin komai. Sai wajen 10 kuwa ya shigo. Sanda ya shigo gidan ta sha wanka ta matse cikin kayan bacci.
Fan ɗari fan ɗarin ka tsirara, komai take tunani oho. Da hanzari ta shiga rungume shi, jansa kujera ta ya zauna tana shafa shi, sai niyyar kiss take masa. Gajiya ne da kwanciya, gudun kar yunwa ta halahanta ni yasa na taho a haka na fito don zuwa kicin in samo ruwan ɗumi ko tea na sha. Fitowa take da wuya na gansa, amma sai na ɗauke kaina na wuce. Ita ta gani, shi kuwa sai da na shiga kicin ya ganni. Ruwan ɗumi da kullum yana buta shi na ɗiba a bakin ƙofar na tsaya na goge hawayen fuskata, sannan na fito na koma. Tashi yana mata sai da safe. Kan te magana ya wuce. Tsaye nake ina zuba madara a ruwan ɗumin da na ɗebo, ya shigo da sallama. Da sauri na aje kofin na goge hawayen fuskata, na juyo da murmushi a fuskata. Sannu da zuwa, babban yaya. Wani irin sanyi jikinsa yi, rigar ya jefar a ƙasa ya nufo ni. Da hanzari na juya, wani irin hawaye na sauka a kumatuna. Duka hannuwansa ya sa ya rungumo ni jikinsa. Wani irin zafi ya ji a jikin nawa, ya lumshe ido. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace min. Na rufe ido na shiga rero shi kamar raina zai fita. Juyo da ni ya rungume ni sosai. "I'm sorry Nana, na yi kuskure, ki yafe mini." Kwantar da kaina na yi a kirjinsa, jikina har rawa yake. Wani irin wani haushin kansa ma ya ji yana ji ta ya aka kawai ya mare ta daga dan kuskure, kuma ma ai ta yi ƙoƙari da ta iya yunkurin girkin mai yawa haka. Ɗauka ta yi take ajiye a kan sofa, share fuska ta yi da hannunsa, sannan ya ɗauko kofin ya zo gabana ya durkusa da kansa ya shiga bani tea ɗin. Ina sha ina kuka. Kaɗan na sha na kau da kaina, na janye hannunsa daga gabana. Ina baki koshi ba, kin ga fa jikinki na rawa kuma yunwa ce. Ni na koshi, na faɗa cikin kuka. Aje kofin ya tashi tsaye ya ɗauki key zai fita. "Babban yaya, ina zaka je? Zan samo miki abin da zaki ci ne, ba zan iya jurar ganin kina haka ba, ganin ki a haka ba saboda yunwa." Tasowa nan ina zo na kwanta a bayansa, na zagaye jikinsa da hannuwana. "Kar ka fita, meye amfanin abincin gidan? Zan dafa na ci, ka raka ni kicin." Aje makullin yayi ya kama hannuna muka fito da sauri. Ta koma ɗakinta tana haki. Kaga shegiyar yarinya, na zata za ta yi fushi ta mai rashin kunya ya kore ta ko kuma ya dawo ɗaki na. Tsaki ta wannan ya komai ya wallahi. Muna shiga na fara haɗawa indomi, kayan kwalam, sannan na ɗora ta. Komai nake yana ta bina da kallo, amma ni ban kalle shi ba ko sau ɗaya. Jingina ne da sink na shiru, kafata ya dafa ya juyo da ni zan yi magana ya sunkuyo ya ɗora bakinsa kan nawa. Wani irin sumbata ya shiga masa yana tura hannun shi cikin gashin kaina, sai da ya gaji dan kansa sannan ya zara bakinsa a nawa. Na yi saurin juya masa baya ina goge hawayen da ke zuba. Lumshe idon sa ya dawo gabana ya kama hannuwa na ya durkusa gwiwarsa a kafa. "Ki yi haƙuri please mana rayuwata." Ni ma durkusawa ne na faɗa jikinsa ina sakin kuka. "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba wallahi, ban sanya aka yi haka ba, amma zan kula a gaba." Kankame ni yana shafa kaina. "Baki min komai ba, kuma na yi kuskuren da na mare ki, amma za ki rama aiko." Dukansa na shiga yi. Ni ba zan rama ba, in mari mijina ko na ci masa kwala sai ka ce jaka. Da sauri Anta Hajara ta bar ƙofar kicin din tana kama baki, ranta in yayi dubu ya ɓaci kenan ita yarinyar yake nufi da ita yarinyar ke ita yarinyar ke nufi ita ce jaka. Tashi ne na yi maza na ina sauke indomi, sannan na soya kwai mai yawa. Duk yana kallo na a tire da dora ya ɗauko da kansa. Muka fito zuwa ɗaki tare muka cera, ta lallaɓa ni kamar kwai. Shine kawai ya yi wanka, sannan ya zo ya ɗauke ni cak ya kashe globe ya kwanta yana janye towel ɗin jikina. Zalla zalla na kwanta a jikinsa. Ganin ba haske yasa a dole ta bar windon ta koma ɗakinta, amma ta kasa bacci, ta rasa ina za ta sa kanta don bakin ciki. Washe gari kan ta tashi ma ya fita dan yana da aiki. Tuni ma yake ya ce zai je Indiya ne dan akwai taron da yake so su yi na nasarar da suka samu. Tsaye da bikin Sadiya ya sa muka zama ƙawaye, mu je siyayya tare. Da yake ita ma yar yi ce, ta ce mu yi wancan mu ci wancan, mu yi wancan mu sha, sannan mu sha wancan. Sannan ina zuwa makaranta ga abubuwan da anti mama ke dora ni akai. Cikin wata 2 na canza jikina ma haka. Daga ranar in kuma ya kira ni bidiyo call ba na ɗauka, sai na ce baya yi. Ba mu samu matsala da anti Hajara ba dan ba ta zama ma a gidan, tun safe in ta fita sai dare, sannan ma na yi bacci. Wata 2 da tafiyarsa aka yi bikin Sadiya. Komai da babban yaya ya ce na mata na mata shi, har ma da ƙari. Kuma da ni aka yi bikin nan gidan namu kuma da kaina na shige gaba aka gyara boys quarters, aka mata jere abinta. Sadiya ba ta da matsala tun da ta yi aure, ni nake gyaran gidan kullum, amma ban taba nuna Ban taɓa nuna gajiya ba. Madam ce wai ba za ta iya zama ba 'yar aiki ba, sai ƙara ɗauko wata mai wankakken ido. Dan ran da ta fara zuwa na ga za ta min isa gaban Anta Hajaran, na ci mata ƙaniya, sannan na buga ma wadda ta ɗauko ta kashedi akan ta shiga tsakaninmu, in ba haka ba zan tarwatse mata tunani. Bayan wata 3 kwance nake ina bacci, na ji wayata na ƙara, ɗauka na in ji waye, na ji muryar mama tana "Ruma ta haihu." Ihu na daka na sako akan a gadau, na fara tiƙar rawa. Gadon kawai na gyara, na faɗa toilet ne wanka. Ƙaramar kit ɗita na ɗauko, na ɗebi kayana da sauri sauri na fito ina kulle ɗaki na bam saboda tsaro. Hajiyar gidan na bacci. Na fita ba wata sanya, na isa gida da murna ta, na shige ɗakin mama. Mai jego na zaune tana cin abinci. Na yi tsalle na haye ta, "Wayyo Nana, zaki ƙara sani." Ɗaga ta nai ina dariya. "Sanni yaro ma, ke kika haife, me kika haife, ke kika haife wannan bulelan ɗan haka?" "Bari Nana, aiko na ci ubana ba." Dariya na ci ubana ba. Dariya na saka, ai dole Allah ya raya shi. Saura sauran tunda kin buɗe musu ƙofa, to su ma Allah ya raba su da shi lafiya, amin amin. A wannan ranar gidan yini muka yi a cike. A nan na yi zama na, ban koma ba. Kowa ya zo mamakin yadda na zama yake. Wata 4 amma na zama buleliya, komai ya cika. A kwana 3 da haihuwan neman ayi ya kai ni gidan Gwaggo Asma'u. Ya Hadiza na gani kwance, fuskar ta a kumbura har ido, da mamaki na isa ganta. "Ya Hadiza, ke ce haka?" Tashi ta tana kuka, da sauri na zauna kusa da ita. "Me ya same ki haka? Ina mijin naki kuma?" "Ki yi shiru Nana, ni dai ban yi sa'ar miji ba. Ashe dan mafiya na aura, ban sani ba. Yanzu nan da kika gani daga Abuja har Kaduna na zuwa kafa ta jeji, ban ma bi titi ba bare wasu su ganni, dan sa waye a kamo masa ni ya yanka ya yanda. Kin ga yadda na koma, kullum duka na yake kan naki yadda da bukatarsa. Dan mafiya kuma ki gane min shege dan bagidajiya, buƙatar me zaki biya masa?" Cikin kuka ce, "Ba dai kin san kwanciyar aure ba." Kai na daga alhalin ban san komai ba. To wai shi sai dai yayi amfani da shi da ni ta baya. Ki faɗan wannan wace kalar ƙazanta ce. Dafa baki na ina ɗora hannu aka ta baya. Ta baya kina nufin ta wajen kashi? A yanda na yi maganar ne yasa ta sakin dariya ta kai min duka. "Ke dai ba za ki sauya hali ba ko? Allah Anta Hadiza, abin ne kamar almara. Wallahi gara da kika gudu ya je can ya karata, amma dai ya sake ki ko?" Tun washe garin kai ni salati na buga, ki ce kin gama idda ma. Goggo Ma'u da ke gefe tana jin mu ta saki dariya ta ce, "Nana ko yar banzar yarinya." Juyowa ne ina kallon ta. "Allah goggo, ai kin ga ta huta wallahi ma. Tashi mu je gida, ai kowa ya zo. Baki faɗa mata ba ne goggo?" "Na faɗa mata, wai kunyar shiga cikin su take, tunda da ba ta shiga ba sai yanzu ba." Kuma hannunta na yi ta taso hannunta ne taso kama hannunta ne, "Taso mu je ki ga ya za a buga wasan ba." Taso bata so ta biyo ni ba. Baba na kallon mu yana girgiza kai. Duk suna falo ana kallo da sharhi. Muka shigo, Allah sarki, suna ganin ta suka taso kanta. "Hadiza lafiya? Hadiza lafiya?" Kawai sai ta zube a wurin ta saki kuka mai ratsa zuciya. Bin su da kallo na, ku baje kunnen ku da kyau ku ji mijin da ta aura ne ya shiga ƙungiyar asiri. Shine saboda dan taure ne shi, wai an bashi abin da zai yi irin abin nan, ko ka ba da jininka ko dai wani abu saban Allah. To shine shi da aka bashi nashi, maimakon ya je waje sai ya je waje, sai ya zo wajen ta wai zai yi amfani da ita da ta magudanar kashi. Shine ita kuma ta ci mai uwa, kawai ta fece ta dawo gare mu. Da kuka ganta nan daga Abuja sai da ta kusa Kano a kafa sannan ta samu taimako. Shi yasa ta yi wannan firgicewar kamar wadda ta yi dambe da zakuna. Ita ma maganinta da bata aiki sai kafiɗi fere da kula samari yan gayu. Kun ga yanzu ta ga duniya ta nutsu. Ba su da nake faɗawa ba, ita kanta mai kukan dariya ta saka. Ya Hasiya ce ta ce, "Ubanki na da haka ake faɗin abin alhini." Dakatar da ita ne. "To me zan ce? Ai wallahi dama ni so nake na gan mu a haɗe kamar kashin awakai. Ku dai da kuka nisa ku je." Amma a kanta murna ne, dama ya sake ta, dan da bai sake ta ba sai na sa an kamo min ja irin na masa tumbar, na kora shi titi, in ya so ta tamta min biji biji. Dariya sosai suka shiga yi, nan suka yi mata sannu da kuma Allah ya kiyaye, kuma ba su nuna mata komai ba. Suka ja ta jikinsu aka ci gaba da hira. Sulalewa ne na je na janyo gwaggo, ta zo ta gani hannuna ta kama. "Na gode nanata." Ku ji gulma wai nanarta.
Yaƙe mata baki ne. Ba komai gwaggo, ai dukkan su nan da kike gani har ita ya Hadiza ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da su. Kalli daga magana ɗaya duk sun shiga jimami. Ba shiri gwaggo ta kwashe da dariya. Iyo da ke bayan mu za ta shigo ta ce, gaskiyar marigayi Habibu, ke alheri ce, Allah ya miki albarka. Rana kin gani ko Asma'u, a da ita kika fi tsana, amma yau kin ga me ta miki. Haka ne iyo, ai na mata godiya ma, kuma daga yau ba za a ƙara sabura da wani abu ba, saura ta gyara sauran iyayenta ma. Dariya ne kai